أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda a bisa ni'imar shi da ƙaddarawar shi ya nufaci haɗuwar mu a wannan makaranta ta mu ta Ma'ahadul Ulumi wa Tarbiya, a kuma wannan masallaci namu na Markazin Sunna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana kyakkyawan jagoranci da dace cikin abin da muka gabatar da wanda za mu gabatar, ya sanya ya zama hujja gare mu gobe alkiyama, ba hujja akan mu ba. Yan uwa, kusan yau muna 3 ne ga watan uku a cikin jerin watannin musulunci, wato watan Rabi'ul Awwal. Hijira ta manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi na da 1436, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan 12, wanda shine watan ƙarshe a cikin jerin watannin Turawa. Miladiya ta Sayyidina Isa alaihi salam tana da 2014. Kusan idan ba manta ba, satin da ya gabata muka kammala darasinmu na littafin sharhi na Ajrumiya, wanda kuma muka alkawalta haɗuwarmu a yau insha Allahu ba za mu gushe cikin silsila ta nahawu wadda muka fara ta da wannan littafin na Almumti'u ba, za mu biyo da wani littafin bayan shi. Yau ga cikin nufin Allah, Allah ya kaddari cewa za mu fara sabon littafi na nahau bayan kammala wancan littafin. Nan shine littafin Mulhat al-I'rabi na Abi Muhammad Al-Qasim ibn Ali Al-Hariri Al-Basri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan jagoranci da dace. Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da fahimta, ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muka fahimta, ya yi mana muwafaka mu yi aiki daidai da abin da muka fahimta. Ɗan uwa, ina tsammanin a yau insha Allah ba wani dogon darasi za mu ba. Wannan kuma saboda wani dalili daga cikin dalilai wanda kusan ba sai na ambata shi ba. Wataƙila darasinmu na yau zai taƙaitu akan gajeriyar muƙaddima wadda take da alaƙa da ilimin nahau, wanda idan ban manta ba, littafin da muka kammala sai da muka yi muƙaddima akan ilimin nahau saboda fa'idanta da kuma jawo hankalin ɗalibi ya san menene mahimmanci na ilimin nahawu. To wanda a wannan karan ma akwai buƙatar mu yi muƙaddima, ko da ba irin waccan bace, ta zama makamanciyar wannan, da kuma manufofi wanda suka sa muka yi waccan muƙaddima. Bayan nan akwai buƙatan tarjama ta mawallafin littafin a taƙaice, dan mawallafin littafin sananne ne, ya yi shuhura a wurin wasu daga cikin ɗaliban ilimi, wasu kuma musamman almubtadi'ina ba su san wane ne wannan malami ba, shi Abul Qasim wanda aka fi sani da Alhariri. Idan hali ya ba mu, bayan haka mu yi tsokaci akan wasu abiyat ‘yan kaɗan a cikin littafin mu yi. Idan kuma lokaci ya ƙure, sai mu yi haƙuri sai Allah ya sa mu sati na gaba, idan Allah ya sa mu ya kai lafiya. Yan uwa, abu ne sananne cewa ilimi na nahau shine ilimi wanda yake da alaƙa da gyaran yare na ɗan adam, ma'ana ina nufin yaren Larabci. Amma mu sani kowane ilimi yana da buƙatan aƙalla abubuwa guda 10 wanda ya kamata a ce ɗalibi ya sani A muƙaddima ta wannan littafin, domin muƙaddima, ɗan uwa, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suke cewa inna baba kulli ilmin muqaddimatuhu, babi na kowane ilimi shine muqaddima, wanda a muqaddima zaka iya fahimtar da yawa daga cikin abin da littafin ya kunsa. Wanda zaka ga da yawa a yau wasu ɗaliban, ko da ta fuskar nazari, idan za su fara karatu ba ruwansu da muqaddima, sukan fada cikin lub na littafin kawai a ciri karatu daga inda babi ko fasali ya fara ai gaba. Tare ku da cewa da mutum zai karanta muqaddima ta littafi, babu ko shakka zai samu wasu irshadat da taujihat waɗanda suke da amfani matuƙar gaske. Ashe idan mutum ya bar muqaddima ta littafi, babu shakka ya bar abubuwa da yawa masu muhimmanci. Wannan yasa ɗaya daga cikin malamai ya tattara waɗannan abubuwa guda 10 da ake buƙatan ɗalibi ya san su kafin ya fara karanta kowane fanni daga cikin fannona. Yake cewa inna mabadi a kulli fannin ashara: alhaddu wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun wa fadluhu wal wadi'u wal hukmu al-istimdad wa hukmu shari'i masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa. Yake cewa inna mabadi a kulli fannin, farko na kowane fanni daga cikin fannona, mabadi nashi ashara, abubuwa ne guda 10. Alhaddu, akwai bukatan kasan ta'arifin wannan ilimin. Idan an ce ilimin nahawu, an nahawu ilmun nahawi, idan an ce an nahawu, me ake nufi da shi lughatan wa istilaha? Idan an ce alfiqhu, me ake nufi da shi lughatan wa istilaha? Sannan abu na biyu, almawdu'u. Idan ka san ta'arifin na ilimin, a wani mawdu'i yake magana? Yana naƙashe wasu masail ne daga cikin masail na ilimi. Sannan abu na uku, ka san afamara, menene amfani ko sakamako wanda ɗalibi zai amfana idan ya ilmanta da wannan ilimin. Abu na huɗu, nisba, ka san menene dangantakar wannan ilimin da sauran ilimai, menene alaƙa tsakanin shi da su. Abu na huɗu, fadaluhu, ka san matsayin shi ta fuskan fadala, daraja da matsayi. Abu na biyar, ka san wane ne alwadi'u, wanda ya ɗora harsashin ginin wannan ilimin ta farko. Abu na shida, ka san alhukmu, menene hukunci na wanda ya shiga karanta wannan fannin. In ko ka san hukunci, ashe zai bambanta tsakanin wanda ke yunkurin aiwatar da aiki ga wanda ya san hukunci da wanda bai san hukunci ba. Abu na takwas, mu samu alistimdad, daga ina yake samun tallafi shi ilimin, ina yake samun agaji, daga ina yake samun ɗauki. Sannan abu na tara, a samu hukumu shari'i, menene hukuncin wanda ya shiga cikin karanta wannan ilimin. Abu na 10, musan masail, mas'aloli na wannan ilimin. Malam ya ce wal ba'd bil ba'd iktafa, inda zaka san wani sashen daga cikin wannan zai wadatar da kai, zai baka fa'ida, ka amfana ka amfana. Sai dai wa man daral jami'a, wanda ya san waɗannan abubuwan guda 10 na kowane ilimi, babu shakka haza sharafa, ya taro abin da yake ɗaukaka ne. Ashe idan haka ne, akwai buƙatan ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙarin sanin waɗannan abubuwan guda 10 a taƙaicen taƙaitawa. Ɗan uwa, mu duba abu na farko daga cikin dalilai waɗanda suka sabbaba faruwan ilimin nahawu. Domin ilimi ne wanda bai zan ilimi mustaƙilli mai zaman kanshi ba a lokacin magabata na farko, ko in ce lokacin sahaba, ko kuma zamanin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Ya zama ilimi fanni wanda za a karanta a wannan lokacin babu shi. Ashe kaga ilimi ya gitto wani zamani daga cikin zamunna wanda a wannan zamanin aka fara ɗora harsashin gina ilimin wannan. ‘Yan uwa, daga cikin dalilai wanda suka sabbaba aka kirkiri ilimin nahawu suna da yawa ƙwarai da gaske. In ba ku manta ba, A wancan darasin mun gabatar da wasu daga cikin dalilai waɗanda suka sanya aka ƙirƙiri ilimin nahawu. Daga cikin dalilai mafi bayyana shine abin da aka ruwaita cewa wani mutum ya yi kuskure a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake magana. Manzo Allah ce: "Arshidu akhakum faqad dalla", ku shiryar da ɗan uwanku, ya ɓace. To yan uwa, waɗannan maganganu, wannan da ma wasu makamantan wannan, ko da isnadin su bai inganta ba, idan ka dubi alaƙar kuskure a cikin magana da kuma ɓarnar da zai sabbaba in an fassara, wannan zai hukunta ma cewa koyon ilimin nahawu ya zama dole. Domin kuskure a cikin nahawu, ka canza harka daga cikin harakat, zai iya canza fassara, kuma in fassara ta canza zai bada wata ma'ana wadda ba ita ake nufi ba. Abu na biyu, faɗan Abubakar da Siddiq, Allah ya da shi, ya ce: "La'an aqra'a fa asqata ahabbu ilayya min an aqra'a fa alhan." In yi karatu in faɗi a cikin karatu ya fiye min alheri ko ya fi soyuwa gare ni sama da in yi magana in yi kuskure. Mun gane da kyau? Ka zo za ka yi magana ka kakare ta ƙi zuwa, ya fi alheri sama da a ce ka faɗa amma bisa kuskure ka faɗa. Ko a nan wurin hafizai na Alƙur'ani sukan auna junansu da ƙarfin tilawa, cewa bambanci tsakanin hafizi wanda da ya kuskure wa aya zai jaye tsaye da wanda in ya kuskure zai shiga wata ayar, wanda ya fi ƙarfin tilawa? Wanda zai tsaya. Yana shiga wani wurin da ba nan ba kawai sai ya tsaye, ya san ba wurin bane. Ya fi wanda sai ya tafi da nisa sannan ya gane cewa ashe ba wurin bane, kuma ya dawo ya riƙa laliban ina ma ya tsaya, bai san inda ya bace ba. Abu na uku, aka ce an samu yalwatuwa ta kusakurai ta'abiri na magana a lokacin Umar ɗan Khattab, Allah ya da shi, wanda kuma abin da ya sabbaba hakan faɗaɗa da ci gaba da aka samu na musulunci, saboda an buɗe daulola da dama, an samu garuruwa na a'ajim waɗanda ba Larabawa ba, Larabci ba yaransu ba ne, amma suna shiga addinin musulunci kuma suna mu'amala da Larabawa. Wasu sukan baro garuruwansu su zo garuruwan da Larabawa suke zaune, wanda zamantakewarsu zai sanya dole sai an samu ittisalat, communication tsakanin su da waɗanda suka iske. Da wani yare za a yi? Kai bako da ka zo, kai za ka kallafa mutane sai sun yi magana da yaranka, ko kai za ka yi yunkurin magana da yaransu? Babu shakka a lokacin da a ajim ke koyan Larabci, to an samu akhda, kusakurai waɗanda suke bayyana. Daga cikin kusakuran da aka samu, wani lokaci Umar ɗan Khattab, Allah ya da shi, ya wuce wajen wasu mutane sun sanya bara suna halbi. Sukan yi amfani da kibau don samun wannan barar. To wanda ya san halbi, idan ya ga yadda ka riƙe baka ko ka ɗora kibiya akan kwari za ka halba, idan masanin bindiga ne ya ga yadda ka riƙe bindigar, ya san ka iya ko baka iya ba. Hatta bakan danko in ka ja, wanda yake mahalbi ne ya iya, ya san yadda za ka riƙe bakan dankon. Akwai kuma jan da in ka ya san baka iya ba. Lokacin da Umar ya gansu, tsarin da suke bi wajen halbin ba tsari bane yadda za su samu bara ɗin. Da haka sai yi musu magana akan cewa ba haka ake ba. Su kuma sai suke son su yi masu uzuri da cewa su ba ƙwararru bane ta ɓangaren halbi, 'yan koyo ne. Sai suka ce mar: "Inna qaumun muta'allimina, inna qaumun muta'allimina", wai mu mutane ne masu koyon halbi. Dan haka wanda yake koyo sai a yi mar uzuri kenan. Dan haka Umar ya juya yana cikin fishi, yake ce musu: "Wallahi la khata'ukum fi lisanikum ashaddu alayya min khata'ikum fi ramyikum." Yace wallahi kuskuren da kuka yi akan harshe yafi bana haushi sama da kuskuren ku wajen halbi. Abin da ya dace su faɗa cewa inna qaumun muta'allimuna maimakon muta'allimina. Mun fahimta da kyau?
Dalili na biyu, wani lokaci Abu Musa al-Ash'ari ya sanya marubucin shi ya rubuta mar risala, saƙo daga gare shi zuwa ga sarkin muminai Umar ɗan Khattab. A lokacin yana gwamna a Basra. Wanda ya rubutun sai ya rubuta min Abu Musa ila Amir Mu'minina. Lokacin da Sayyidina Umar ya ga wannan, sai cewa wanda ya rubutun nan ya cancanci a yi masa bulala. Min Abu Musa, me ya kamata ya faɗa? Min Abi Musa. Mun fahimta? Min Abi Musa al-Ash'ari. Daga cikin dalilai, wani lokaci wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ya shiga musulunci, sai ya nemi ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ya karantar da shi Alƙur'ani. Sai ya karantar da shi, ya kuma koya masa Suratul Tauba, ya koya mara faɗan Allah maɗaukin sarki da yake cewa annallaha bari'un minal mushrikina. Sai ya karanta masu wa rasuli, fajarra rasulihi, sai ya jarra ga kalmar rasulihi. Sai mutumin yake cewa aw qad bari Allahu min rasulihi, a yanzu Allah ya kuɓuta daga manzon shi kenan. Wallahi inni la abra'u mimman bari Allahu minhu. Duk wanda Allah ya kuɓuta da shi, wallahi na ba kowa kuɓuta da shi. Kaga ya ba da wata ma'ana wadda ba ita ya kamata ya ba da ba. Lokacin da Umar dan Khattab ya san wannan, sai ya aika wannan mutumin cewa a gyara masa karatun shi na Alkur'ani, ba haka ya kamata ya karanta ba. Kuma yasa aka yi sanarwa cewa kada wanda bai san yaren Larabci ba ya riƙa ganganta karatun Alkur'ani wanda ba da masaniya dangane da ilimin Larabci. To kaga a yanzu ko da ɗalibi bai san ilimin nahawu ba, kuskure ne ya je ya karanta Alkur'ani ala kaifin shi bisa yadda abin ya masa daɗi. Kun fahimta? Wanda wannan yasa wani lokaci ake samun wasu ƙare-ƙare a cikin karatu, ƙare-ƙaren da babu fa'ida a ciki. Kuma mu sani abin mamaki yan uwa, shi nahawu wanda bai karanta shi ba, idan an faɗi kuskuren wanda ya kuskure a cikin karatu ba zai iya ganewa ba. Wanda zai zo ya karanta littafi babu rubutu, in ka ce mara karatun da kai ba daidai ba ne, ba zai yarda ba, saboda bai san ka'idar ba. Kamar mutumin da bai karanta tajwidi ba, inda zai karanta Alqur'ani da kuskure ka ce mar ba daidai ba ne, ba zai yarda ba. Amma idan ya sani, ka ce mar kaza ba daidai ba ne, kuma sai yarda ya amince. Mun fahimta? Da yawa daga cikin yan uwa Allah ya fi musu, suna karatu misali musamman masu karanta warsu, ka ji ana sabbi hisma rabbika la'aliya alladhi khalaqa fasawwiya wallazi qaddara fahadiya wallazi akhraja al-mar'iya, haka ake karantawa. Idan mutum bai san ka'idan karatun ba, ka ce marha kuskure ne, sai ku rikici kai da shi. Ko za ka samu da yawa imalat sukan yi su kubra, shi ma in ka ce mutum ba haka ba, ba zai yarda ba. Dan ba maganin ishimami, ba maganar raumu, haka duk abin da mutum ya masa daɗi zai karanta shi yadda yake so. Akan fitas da wasu haruffa ta wurin bai dace da bai dace a fidda su ba. Don haka ashe wanda zai fi jin daɗin karanta Alƙur'ani shine wanda ya san nahawu. Wani lokaci an ce ɗaya ko wani balarabi ya ji wani mai kiran sallah yana karanta ashhadu anna Muhammadar Rasulallahi bi nasbi rasul, anna Muhammadar Rasulallahi. Sai balarabin yake ce masa wai hak yaf'alu madha, me kenan wurin ashhadu anna Muhammadar Rasulallahi, kayi wa Muhammad fataha, kayi masa nasaba, sannan kayi wa rasula nasaba. To kaga wanda shine wannan rannan a magana ta na cewa ina son in fitar da barnamaj na gyaran kiran sallah ga ladananmu waɗanda suke yi don mai kiran sallah daidai, saboda da yawa daga cikinsu suna kiran sallar ne kamar yadda suka so abin ya yi musu daɗi. Idan wani ladanin zai sa kunne ya ji wani na kiran sallah, ya je yana aiwatar da wasu abubuwa ko da ko ba su tabbata a shari'a ba, sai ya ɗauka cewa ‘yar birgewa ce kawai, shi ma bari ya ƙari akan abin da wancan yake.
Sai a samu ƙare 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 a cikin kiran sallar, musamman waɗanda suke rerawa ɗin. Wannan rerawan ya oba, kiran sallar da ya kamata a yi shi a minti 2 a ƙare, sai a yi minti 5 ana yi, a yi maddi wajen harka 10. Kun gane? To irin waɗannan abubuwan sa da buƙatan tarkizi ƙwarai da gaske, da wasu ma daga cikin dalilai wanda a wancan karan mun ambace su, ba buƙatan mu ce sai mun sake ambaton su a wannan karan. A mu sani kai dan uwa mai girma, wajibi ne sanin ka'idojin nahawu ga duk ɗalibin da yake son ya mu'amalanci Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah da rubuce-rubuce waɗanda malamai suka yi. Na biyu, dangane da abin da ya shafi a wuri na ilimin tajwidi, a afwan, nahawu, da kuma farkon wanda ya fara magana kan shi. Yan uwa, a wani wuri ne aka fara sanya ilimin nahawu? Malaman nahawu sun tafi akan cewa Iraq, nan ne inda ilimin nahawu ya fara tofo, saboda dandali ne ko cibiya ko wata mahaɗa wadda ke haifar da sakafa da kuma bubbugar mabambantan ilimma a wannan lokacin. Ya kasance lokacin farkon musulunci ne, kamar abin da ɗaya daga cikin marubuta lugha shine Ahmad bin Farisi a littafin shi na Sahibi. To amma wasu malaman ba su sallama bar cikin abin da ya faɗa ba. Wasu suna ganin cewa dalilin da ya sanya aka kirkiri ilimin nahawu shine faruwar kusakurai a cikin harasan mutane, kamar yadda ambato ya gabata. Wasu ko suna ganin cewa a kirkirar ilimin nahawu, farkon kirkiran shi, lura da cewa shine abin da zai fi kusa da yin daidai ta ɓangaren tunani da kuma istinbadin hukunci, wanda wannan yasa aka ɗora tubali na farko, kamar bambance fa'ili da mafa'ulun bihi, ƙoƙarin bambance mubtada da khabar da abin da ya kama da wannan. To sai dai saɓanin da malamai suke akan shi, wani mutum ne na farko wanda ya fara ɗora tubalin koyon ilimin nahawu ko ilimin nahawu? Wasu malaman suka ce shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, Allah ya daɗe shi. Wasu malaman suka ce a'a, Abul Aswad Du'ali da umarnin Khalifa Umar dan Khattab shine ya fara sanya ilimin nahawu. Magana ta huɗu suka ce Abul Aswad Du'ali, amma da umarnin Khalifa Ali bin Abi Talib shi ya umarce su ya fara sanya ilimin nahawu. Wasu ko suka ce a'a, shine Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Wasu daga cikin malamai suka ce shine Nasar bin Asim al-Laythi. Amma dai magana mafi rinjaye a wurin malaman nahawu shine wanda ya fara kirkirar ilimin nahawu Abul Aswad Du'ali da umarnin Ali bin Abi Talib. Wanda idan ba ku manta ba, bayani ya gabata cewa lokacin da Ali bin Abi Talib ya hasashen faruwar ilimin kusakurai da ke faruwa a cikin harshen Larabci, ya umarci Abul Aswad Du'ali da ya sanya wasu ka'idoji dangane da abin da zai ba lugha ta Larabci kariya. To bai kai ga ya hakan ba, wani lokaci suna zaune da diyar shi daddare, sai ta kalli sama, sai ta ce masa: "Ya abati, ma a hasanu sama'i?" Shikenan sai sha mata nujumuha. Sai ta ce masa: "Ma aradtu an as'al wa innama aradtu an ata'ajjab." Ta ce ba ina nufin yi ba tambaya nake ba, saboda usulubin da ta yi tambaya da shi usulubi ne na istifham. Ita ko take ce, ta ce a'a, tana nufin usulubi na ta'ajjub, amma sai ta ce masa: "Ma a hasanu sama'i?" Shi kuma abin da ya fahimta: "Baba, me yasa sama take da kyau? Me ya kyautata samaniya?" A wannan daren me zai ɗauka ta gani, tun da dare ne ba farin wata? Taurari. Sai ba ta ansa cewa taurari. Ta ce a'a, na san taurari, ina son in ce ma mamakin yadda sama ke da kyau. Sai sha mata: "Ba haka zaki ce ba, ki ce ma a hasanar sama'a." To wannan shine magana mafi rinjaye. Don kuma magana gabar magana ta uku, ilimin nahawu assasa shi assasawa ce ta yaren Larabci tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wannan shine magana mafi inganci.
Tare da saɓanin maganganu da ake da shi, wasu su ce a'a, Larabawa sun koyi ƙa'idojin nahawu a wurin falasifa na Yunan, ko wata al'umma tana da wasu ƙa'idoji na koyon magana ko tsare yarensu daga barin lalacewa, a nan ne Larabawan suka yi kwaikwayo har suka ƙirƙiri ilimin nahawu, ko a ce haɗuwarsu da Siryan da abin da ya kama da wannan. Wannan magana ce wadda take ɓatacciya, ma'ana ba ta da tushe. Magana ta gaba, ya aka yi ilimin nahawu ya riƙa ƙaruwa na taka matakai bayan matakai? Malamai suka ce nahawu ya gita kan matakai ne guda huɗu. Matakin shi na farko shine mataki na ƙirƙira da kuma kasantar da shi, wannan ya faru a Basara. Matakin shi na biyu, ɗagawa da kuma fara girman shi, wannan ya haɗa birane guda biyu, su ne birnin Basra da birnin Kufa. Matakin shi na uku, nuna da kankama, shi ma wannan musharakan manyan garuruwa ne guda biyu, garin Basra da garin Kufa. Sai matakin shi na huɗu, mataki na tarjihi, rinjayarwa, wannan kuma suka ce mataki ne na garin Bagadaza. Don wa akwai dalilai waɗanda suke sabbaba saɓani tsakanin malaman Basra da malaman Kufa, wanda idan ba ku manta ba a darasinmu na sharhi na Ajin Roma, wani sa'in mukan kawo ƙabaya irin wannan, mu ce malaman Kufa sun rinjayar da magana ko hukunci akan wannan kalma ko gaba da abu kaza, dalilinsa shine abu kaza. Malaman Basra kuma suna da matsayi iri abu kaza. Tare da idan muka dubi usulubin wanda ya rubuta Ajin Roma, muka ce yakan yi usulubi ne irin na malaman Kufa saboda kufiyun ne. Da haka za mu ga ta'abirat ɗin shi sun sha bamban da na Imamul Hariri wanda ya rubuta Mulhat al-I'rabi, saboda shi basari ne ta ɓangaren nahawu. To akwai saɓani masu yawa wanda suke faruwa tsakanin mutanen Basra da mutanen Kufa, kuma saɓanin ba ma ta ɓangare ɗaya ba. Wani saɓanin yana da alaƙa da siyasa, wani yana da alaƙa da ɓangaren tattalin arziki, wani yana da alaƙa da zamantakewa ta yau da gobe. Sai dai babu lokaci da za mu ce mu kawo wannan dalilan da ya sabbaba wannan. Watakila hali zai kama wani lokaci a cikin lokuta mu iya sanin dalilan. Sai dai abu na gaba da za mu yi magana akan shi, akan samu daga cikin malamai wani lokaci a jingina na hau zuwa ga Basra, wani lokaci zuwa ga Kufa. Malaman Basra suna da wasu abubuwa waɗanda suka keɓanta da shi, hakanan malaman Kufa su ma suna da abubuwa waɗanda suka keɓanta da su, wanda wannan yasa aka samu samuwar ɓangarora guda biyu. Shi ma ba lokacin da za mu kawo shi. Kusan a taƙaice muna iya wadatuwa da muƙaddima ta abin da yake da alaƙa da ilimin nahawu, ganin lokacin ba zai ishe mu ba. Amma dangane da mawallafin littafin, kamar yadda ambato ya gabata cewa shine Abul Qasim ibn Ali bin Muhammad bin Usman ibn al-Hariri, ana ce da shi Abu Muhammad al-Basri, shine malamin da ya wallafa littafin Mulhat al-I'rab. An haife shi a wani gari kusa da Basra wanda ake ambaton garin Almashan ko kuma Almushan. Sai dai malaman tarihi suna da saɓani wace shekara aka haife shi, wanda sananne ne cewa galibi akan san shekarar da malami ya rasu, amma sanin shekarar da aka haife shi ya zan abu mawahalci. Wannan ko dalili ne da kowa ya sani, idan an haifi malami ba san kowa aka haifa ba, amma in ya girma ya san malami, to in ya mutu an san wanda ya mutu. Don haka za ka samu tarihi na rasuwa na malamai abu ne da saɓanin bai fiye yawa tsakanin malamai ba, saɓanin shekarun haihuwa. Wasu malaman sun rinjayar da cewa an haife shi tsatsakin shekaru na 446 a lokacin khilafa ta al-Mustarshid. Ya zauna a garin Basara a wata unguwa ta Bani Haram, don haka ta ɓangaren haihuwa kam shi mutumin Basara ne. Amma rayuwar shi mutum ne wanda Allah ya arzuta shi da kaifin basira ƙwarai da gaske. Ana buga misali da shi tun a lokacin shi tsakanin ɗaliban ilimi wanda suka taso. Sannan Allah ya arzuta shi da fasaha ta magana, akwai balaga akan harshen shi ƙwarai da gaske. Yana da kyakkyawan usulubi, sannan yana da Wadata, Allah maɗaukin sarki ya arzuta shi da arziki na dabinai da yawa. Sai dai wasu daga cikin malamai sun ce mutum ne da Allah ya jarrabe shi da kuma kyauta ko alheri. Tare da wancan ni'imar da Allah ya masa, ya bashi dukiya, suna ganin tarin kuɗin da yake da su a daidai lokacin da musulunci na da buƙata masa, ya kamata a ce ya yi amfani da dukiyar shi ƙwarai da gaske wajen taimakawa musulunci. Tare da cewa din ya yi abin da ya ba wai bai yi ba, amma wanda suka yi zamani da shi suna ganin matsayin shi ya kamata a ce ya wuce haka. Ma'ana, yadda Allah ya arzuta shi da ilimi, yake bayar da ilimin sosai, to yana da kyau yadda Allah ya arzuta shi da dukiya, a ce dukiyar ma yana amfani da ita haka nan wurin. Imam Hariri, Allah ya masa rahama, ya yi rubuce-rubuce ƙwarai da gaske. Daga cikin rubuce-rubucen shi akwai mashahurin littafin shi na Al-Maqamatul Hariri, wanda sanannen littafi ne ƙwarai a wurin ɗaliban ilimi. Littafi ne da yake da matuƙar amfani da fa'ida. Akwai lugha mai ƙarfi a cikin shi, wanda yake lalasaf ban san me yasa ba, kusan munan yankin ɗaliban ilimi suna tsoron littafin Maqamatul Hariri, ba sa son karanta shi. Ɗabi'ansu sun fi son samu littafin da idan ka karanta musu safha za su samu a cikin safhar watakila kalma biyu ko uku ita ba sani ba kwaronsu. Wanda kuma ina ganin kamar abin da Bahaushe ke cewa, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Karanta littafin lugha irin su Maqamatul Hariri, Maqamatul Hamadhani, da irin su Maqamat na Az-Zamakhshari da Maqamatul Suyudi da abin da ya kama da wannan, irin su Muktar Shi'r Jahili, wanda ke da alaka da luga, yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai a wurin ɗalibin ilimi. Yakan taimaka ma a harkokin karance-karancen ka ne da kullum. Daga cikin tafan da ya rubuta akwai Durratul Ghawwas fi Awhamil Khawas. Daga ciki akwai littafin da ke gabanmu, shine Nazamu Mulhatul I'rabi. Malamin ya rubuta littafi wanda ya sharhi shi da karan kanshi ga wannan littafin nashi na Mulhatul I'rab, ya mai sharhi. Sannan akwai Kitabu Tawshihil Bayan nashi ne, sai kuma Kitabu Rasailihil Mudawwana, wato rasail ne nashi wanda suke an tattara su a rubuce. Sai kuma akwai littafi wanda ash'ar ne, waƙoƙi ne nashi. Malamin ƙwarai da gaske ya yi rubuce-rubuce sosai. Sai dai rasuwan shi, an ce ya rasu a shekara ta 516, yana da shekara 70 a duniya. Rubutun da ya yi nashi ya samu ansuwa a wurin malamai na nahawu ƙwarai da gaske, saboda yawa daga cikin malamai sun yi yunƙuro wajen yi wa littafin shi na Mulhatul I'rabi sharhi. An ce an samu tsakanin waɗanda suka yi wa littafin nashi sharhi da wanda suka yi iktisar nashi malamai ne masu tarin yawa. Daga cikinsu akwai Sheikh Shahabuddin Ahmad bin Hussein Ar-Ramli Ash-Shafi'i, akwai Jalaluddin Suyuti, akwai Badaruddin Muhammad bin Muhammad al-Ma'ruf bin Malik Ad-Dimashqi, sannan akwai Abul Abbas Ahmad bin Mubarak Al-Haufi, akwai Sirajuddin Abdul Latif ibn Abi Bakar, akwai Abul Mahasin Abdullah ibn Abdul Haq, akwai Ash-Sheikh Suraijan Muhammad ibn Suraijan Basri, sannan akwai Muhammad ibn Hassan ibn Sabbag Abba'i, akwai Abdullah ibn Ahmad bin Isa Al-Muradi Al-Maqdisi Al-Hanbali, akwai Bahar Al-Hadrami, akwai Al-Fakihi, akwai Allama Hussein Wali da wasu daga cikin malamai. Allah maɗaukin sarki ya musu gafara. To kamar abin da na faɗa cewa watakila za mu karanta wasu baitota kaɗan daga cikin abin da malamin ya rubuta, kuma sai mu dakata hakan sai idan Allah ya sa mu ya kai lafiya sati na sama. Abin da yake faɗa a muƙaddima tashi yake cewa: aqulu min ba'di iftitahil qawli bihamdi dhi qawli shadidil hawli wa ba'dahu fa afdalu salami ala nabi sayyidil anami wa alihi al-athhari khairi ali fafaham kalami wastami maqali ya sa'ili anil kalamil muntazim haddan wa nau'an wa ila kam yanqasim.
Malam ya ce aqulu, ina faɗa, min ba'd iftitahil qawli, bayan na buɗe faɗa ko magana ta, bihamdi, da yabo ga ɗauli ma'abucin wadata, shine Allah maɗaukin sarki, shadidil hauli, mai tsananin ƙarfi. Wa badahu, bayan gabatar da abin da na gabatar da shi, ma'ana shine yabo ga Allah maɗaukin sarki, sai ya biyantar da fa afdalus salami, mafificin aminci ya tabbata alan nabi, ga annabi sayyidil anami, wanda shine shugaban talikai, wa alihi, amincin ya tabbata ga alayen gidan shi, al-athhari, waɗanda su ne tsarkaka, khairi ali, su ne mafi alherin alaye, domin alaye na manzon Allah sun ɗaran ma'alaye na kowa wanda ba shi ba. Fafaham kalami, ka fahimci zance na, wastami maqali, ka kuma saurari abin da zan faɗa. Ka ganin cewa wastami maqali yana buƙatan ka saurara da kyau don neman fahimtar abin da zai faɗa. Ya sa'ili anil kalamil muntazim, ya kai mai tambaya ta al kalam dangane da zance al muntazim, zancen da yake tsararre. Idan an ce an nazmu, dan uwa, shine rubutu wanda aka yi kamar irin wannan nazmu ne nazmu. Nasar kuma wanda za a yi shi rubutu zube, kamar ajruma, rubutunta zube ne, amma wannan nazami ne, za a ɗora shi akan bahari daga cikin buhuwar na waƙa a kuma yi shi. Bambancin shi da shi'ir, wannan za ka samu nazami ne wanda yake da alaƙa da addini ko kuma wasu ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji na larabci. Amma waƙa za ka samu akwai shu'ur a cikinta, akwai ɗan garzazawa, za ka ji daɗi in ana yi maka ko ka ji haushi in an zambace ka. Mun fahimta da kyau? Me yake tambayar wanda ya wallafa littafin? Yana tambaye shi haddan, dangane da ta'arifi, wa nau'an, yana tambaye shi dangane da nau'i, wa ila kam yankasim. Yana tambaye shi anil kalam, wai idan ka ɗauki kalma ta alkalam, in mun ce alkalamu ai shine zance, to haddan, menene ta'arifin zance, me ake nufi da shi? Wa nau'an, kuma zancen wani iri ne? Wa ila kam yanqasim, sannan ya kasu gida nawa? Yan uwa, abu ne sananne, idan an ce alhaddu fil lugha ana nufin alman'u, shine hanawa. Wannan ya sa mutum mai tsaron ƙofa ake ce masa haddadan, saboda yakan hana a shigo sai bayan izini. Mun fahimta da kyau? Don haka idan aka ce ashai al-mahdud, abin da yake iyakantacce, ma'ana an hana a shiga sai idan akwai wasu ka'idoji. Idan ko mun ce haddi a istilahi, muna nufin ta'arifi. Idan ka arrafa kalma da wani ta'arifi, yana hana shigowar wani abu in ba wannan ba. Wa nau'an, amma idan mun ce nau'i, nau'i reshe ne daga cikin jinsi, dan uwa, wanda mun san jinsi cewa shine asali. Yanzu misali, idan ka ce dabino asali ne, an san abin da kake nufi. To idan ka ce maga, jinsi ne daga cikin jinsin dabino, mun fahimta, reshe ne. Idan ka ce mangwaro, asali ne sunan shi, amma a cikin mangwaron ka ce wannan mai aure ne, wancan nau'i ne kaza, wancan nau'i ne kaza, wancan nau'i ne kaza, kaga ya zan reshe ne daga cikin wancan asalin da yake da suna na mangwaro. Sai ce wa ila kam yanqasim, sannan zancen yana kasuwa gida nawa? Haddul kalami ma afada al mustami, nahaw sa'a zaidun wa amrun muttabi. To sai ce isma huditar rushda ma aqulu wa fahamuhu fahama man lahu ma aqulu. Isma, ka saurari, ma aqulu, abin da zan faɗa, huditar rushda, Allah ya shiryar da kai shirya, wa fahamuhu, ka fahimci abin da zan faɗa, fahama man lahu ma'qulu, fahimtar wanda yake da hankali. Ma'ana ka saurari abin da zan gaya ma, ina fatan Allah ya shiryar da kai wajen fahimtar.
Sannan ka fahimci abin da zan gaya ma. Sannan sai ce mana babul kalami, babi zai magana akan zance. Haddul kalami ma afada al mustami nahaw sa'a zaidun wa amrun muttabi wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfun ma'ana. Haddul kalam, ta'arifi na al-kalam zance, ma afadal mustami'a shine zancen da ya ba da fa'ida ga mai sauraro, wannan shi ake ce da shi al-kalamu. Amma idan bai ba da fa'ida ba, ba za a ce mar kalam ba. To abin da zan rinjayar a nan, ‘yan uwa, idan a wannan darasin namu wanda muka fara yau zai sha bamban da wancan darasin. Idan mun samu ka'ida daga cikin ka'idojin da ake buƙata a yi magana a kanta, ba zan ce komai ba, zan miƙa al'amarin gare ku yi hukunci. Wannan kuma ya haɗa ta fuskar fitar da hukuncin ka'idar ko kuma adadi na hukuncin da ke hawa kan wannan, ko kuma fuskar li'irabi da abin da ya kama da wannan. Wannan ku dogara duk abin da ka gana haka, na san mun karanta irin shi ko makamancin shi a darasin da ya gabata. To sai mu yi amfani da wannan saboda zaburar da ɗalibai. Su malam ya ce haddul kalami ma afadul mustami nahaw sa'a zaidun wa amrun muttabi. Misali kace zaidu ya tafi, wa amrun muttabi, amru kuma mai bi ne. To a nan idan an ce haddul kalam ma afadul mustami, abin da ake nufi ka faɗi zance, zancen da mai sauraron ka zai yi shiru, baya buƙatan wani zance bayan wannan zancen da zai bashi fa'idan da zai ja bakin shi shiru. Amma mu sani ƙa'idan zance a larabci baya tattaruwa ko baya wallafuwa ƙasa da kalma biyu, ƙasa da kalma biyu. Wataƙila wani sa'in za ka iya samun nau'o'an kalmomi, akwai masu haɗuwa, akwai waɗanda ba su haɗuwa. Wani sa'i mukan yi amfani da damiri mustatiri, yakan tsaya a matsayin damiri bariz. Misali ka iya ce mutum kum, tashi, wanda a zahirin shi kalma ce guda ɗaya, amma ya fahimci abin da kake nufi. Sai dai kalmar ɗaya mun ji ta a baki ɗaya kuma fahimta ta zami, don a nan ba bukatan sai ka ce anta. Kallon shi da za ka yi ka ce masa kum, wannan zai sa fahimci me kake nufi. Kaga shi idan ka duba sai ka kalma ce akalla guda biyu. Ko da za ka ba shi labari ka ce kumta, ka tashi, kaga ta'un a nan damiri ne wanda ke matsayin suna zahiri, don zai baka daidai daga ce kama aliyun inda sunan shi Aliyu. Kana ba shi labari ka ce masa qumta, ka tashi, ko ka ce qumtu, na tashi. Ka kaddara wanda ya tashin sunan shi Aliyu ko Muhammad, daidai yake daga ce kama Aliyu ko ka ce kama Muhammad. Sai dai a irin wannan wurin ba fasaha wurin da zaka kawo lamiri ka kuma kawo suna zahiri. Don misali ka kaddara suna na Muhammad, idan na ce ma qumtu zaka fahimci abin da nake nufi, amma idan na ce ma kama Muhammad sai ka yi zaton wani Muhammad ne wanda ba ni ba. To yan uwa, a nan idan muka dubi jumlar da malam ya kawo mana, sa'a zaidun da kuma amrun muttabi, za mu ga ɗaya jumla ce fi'iliya, ɗaya kuma jumla ce ismiya. Jumla fi'iliya saboda ta taro fi'ili da fa'ili, ismiya ta tattaro mubtada da khabar. Domin cewan ka sa'a zaidun, kaga sa'a fi'ilun madin mabniyun ala al-fatahat al-muqaddara mana min zuhuriha at-ta'azzur, zaidun fa'ilun marfu'un bi dhammati zahira, amrun mubtada marfu'un, muttabi khabar mubtada marfu'un. Kaga ashe na farko sai mu ce mata jumla ce ismiya, ta biyu kuma jumla ce fi'iliya. Sai dai yan uwa mu sani zance baya kulluwa a samu fi'ili guda biyu, tare da cewa zai iya kulluwa tsakanin sunaye guda biyu, domin amrun muttabi dukkan su sunaye ne. Amma a samu fi'ili guda biyu ko harafi guda biyu, ko a samu fi'ili da harafi ko kuma suna da harafi, Wannan malamai suka ce sai dai a babi na nida, misali kamar ka ce ya Zaidu. Shi kuma ya anan yana matsayin ad'u Zaidan ko kuma unadi Zaidan a nan wurin. Wanda anan ne wasu daga cikin malaman nahu suka rinjayes da kaifa, suka ce suna ne ba harafi bane, saboda baya halatta a samu suna da kuma harafi su haɗu su ba da ma'ana. Mun fahimta? Sai ya zama kaifa ismi ne, Zaidan shi ma ya zama ismi ne. Wa nau'uhu alladhi alayhi yubna, sai dai nau'i na kalma wanda a kan shi ake gina zance zai zama ismun, akwai suna, wa fi'ilun, akwai aiki, thumma harfun ma'ana, sai kuma harafi wanda ya bada ma'ana. Nan da yace harfun ma'ana, abin da yake nufi yana son ya bambance mana tsakanin huruful mabani da kuma huruful ma'ani, saboda huruful mabani ana gina kalma da su. Misali irin su ne alifun, ba'un, ta'un zuwa ƙarshe, su ake ce da su huruf al-mabani. Amma huruful ma'ani haruffa ne waɗanda suke ba da ma'ana. Mun fahimta da kyau? Wanda a haruffan nan kuma akwai uhadiyya, akwai thuna'iyya, akwai thulathiyya, akwai ruba'iyya, akwai khumasiyya. Dukkan su harafi ne da ke ba da ma'ana. Misali yanzu idan ka ɗauki harafin ba'un shi kaɗai, zai iya zama harafi daga cikin haruffa na ma'ani, zai iya zama harafi daga cikin haruffa na mabani. Idan ka ɗauki kace alifun, ba'un, ta'un, fa'un, sai ka ce to wannan ba'un ɗin me yake nufi? Sai ce ma ban sani ba. Mun gane? Amma idan ka ce mun katabtu bi kalamika, alba'u me yake nufi, sai in gaya maka. Saboda nan ya tashi daga matsayin shi na harafin da ake gina kalma da shi, ya shiga cikin jerin harufan da yake bada ma'ana. Idan ka ce bismillahi, wannan ba'un din me take nufi? Kaga anan sai mu iya sanin me take nufi, saboda anan zaman da take harafi ne ga cikin harufa na ma'ani. Mun gane da kyau? Misali in ka ɗauki lamun shi kaɗai, sai ka ce lamun me yake nufi? Sai in ce maka ban sani ba. Amma idan ka tambaya cewa alkitabu li Zaidin, li Zaidin, shige shi a nan wurin ya canza daga harafi wanda ake gina kalma, yanzu anan ma'ana yake badawa. To haka za mu iya samun nau'o'an haruffan. Yace sukan zo ne dan bada ma'ana. To wanda ‘yan uwa, ma'ani na zance, abinda malamai suka ce abubuwa ne guda 10. Abu na farko akwai alkhabar, sai abu na biyu akwai al-istikbar, na uku akwai al'amru, na hudu akwai annahayu, sai na biyar akwai annida, na shida akwai alƙasamu, sai na bakwai at-talab, na takwas akwai al'aradu, sai na tara at-tamanni, na 10 at-ta'ajjub. To kaga ashe idan ya ce suna, fi'ili, harafi, ba yana nufin huruful mabani ba, yana nufin huruf al-ma'ani. Allah madaukin sarki mana muwafaka. Sai dai ta iya yiwa wani ya iya tambayar mu cewa dangane da mun ce ƙarancin abin da zai iya ba da ma'ana kalmomi guda biyu. Wani sa'in guda biyun ba zai baka ma'ana ba sai sun kai uku. Misali idan ka ce mana ja'a Zaidun, Zaid ya zo, kalma nawa ce? Biyu, ya baka ma'ana. To kuma sai ka ce in ja'a Zaidun, kalma nawa ce? Uku ce, amma bai bada ma'ana ba. Can labari kake bamu cewa Zaidi ya zo, nan ko kana son ka sa mana sharaɗi cewa in Zaidi ya zo, to in Zaidi ya zo me zai faru? Ba mu sani ba. Idan jumla ta kasance da irin wannan, shin za mu ambaci jumlar mu ce mata kalima? Ba dai za mu ce kalam ba, ba za mu ce kalima ba, saboda kalma magana ce akan wata kalma kwara ɗaya. Amma nan ga kalmomi guda uku, sai dai ba su ba da ma'ana ba, da haka sai mu ambace shi mu ce masa kalimun. Kalimun, alkalimatu ɗaya kenan, alkalamu jerin gwanan kalmomin da ya bada fa'ida, ya bada ma'ana. Ko da za ka haɗa kalma su kai huɗu ko biyar zuwa 10, in ba su bada ma'ana ba, sun fita daga haddin alkalima, don ba ɗaya ba ne, kalmomi ne da yawa.
Ba kuma su kai matsayin alkalamu ba dan ba su ba da ma'ana ba. Don haka malaman nahawu sai suke ce musu alkalimu. Allah madaukin sarki ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa ya zan daidai, Allah ya dace, Allah ba mu ladan shi. Wanda ba kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kalli ƙasar da kafirci da kafirai. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya mana maganin shi. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu, Allah ya musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ya ba mu cika da imani. Yan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma, Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon kai Allah ka ɗaukaka addinin musulunci kamar yadda ka alƙawarta, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Masu yunƙurin cutar da addinin mu na musulunci ko ina suke a faɗin duniya, muna roƙon kai Allah kai mana maganin su ta hanyar da ta dace. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon bin shi, ka fahimtar da mu abin da ke kuskure ka ba mu ikon kauce ba. Muna roƙon kai Allah ka sa mu ƙarfin zukatan mu, ka sa mu ƙarfin shaytani. Idan ajalin mu ya zo, Allah ka ba mu cika da imani.